Kuma mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta yi wannan aiki, ta sanya shi a cikin ruwa, kuma har ya kai ya faɗa hannun Fir'auna da mabiyansa. Sun ga kuma yaro ne a ciki. Mun ji matsayin da matar Fir'auna ta ɗauka na cewa kada a kashe shi, a bar shi.
Lahu ila ummihi, Allah ya ce sai muka mayar da shi zuwa ga mahaifiyarsa, kai taqarra ainuha, dan idan ta yi sanyi, wala tahzana, kuma kada ta bakin ciki, wali ta'lama, kuma dan ta dada tabbatarwa cewa anna wa'dallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, walakinna aktsarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawancin su ba su sani ba. Ubangiji Allah madaukakin sarki a wannan aya ta farko, wa harramna alaihi almaradi'a min qablu, yana faɗa mana irin yadda Annabi Musa ya samu kanshi a wannan gida na Fir'auna. Idan an ka masa masu shayarwa, duk wanda aka kawo don ta shayar da shi, tunda jariri ne dole akwai buƙatar shayarwa, sai ya ƙi kama mamaɗin, ya ƙi sha. Duk wanda aka kawo sai ya ƙiya. Allah ya ce haramna alaihi almaradi, mun hana masa. Anan at-tahrim haramci ne amma kauni, na kaddarawa, ba haramci ba ne irin na shari'a wanda muka sani. Shi haramci na shari'a, wanda shari'a take hana abu ta ce kada kai, in kayi kana da zunubi, idan ba kai ba kana da lada. Wannan shine at-tahrimu shar'i. Mutum yana iya yi, yana iya bari. Wanda yayi sai zama ya samu lada a gurin, wanda ya bari sai zama ya samu lada a gurin Allah. Wanda kuma yayi to zai samu zunubi, kuma Allah zai kama shi. Amma shi at-tahrimul kauni, asalin tunda Allah yayi tsari ya kaddara komai, to ya kaddara wannan abu ba zai yi ba, to ba wanda ya isa ya aikata wannan abu. Shine Allah ya gaya mana dangane da mutanen Annabi Musa can cikin Suratul Ma'ida, lokacin da Annabi Musa ya umarce su su shiga Baitul Maqdis, suka ƙi shiga, suka ce akwai wasu manya-manyan mutane, akwai wasu mutane masu ƙarfi, su ba za su shiga ba. Wasu mutane daga cikinsu suka yi musu nasiha, ku shiga, suka kafe ba za su shiga ba. Ƙarshe Allah ya ce qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sana. Sai Allah ya ce to wannan ƙasar an haramta musu ita. Wannan tahrimi ne kauni, ma'ana sai Allah ya hane su shigarta 40 sana, shekara 40, yatihuna fil ardi, suna kai kawo a bayan ƙasa. Allah ya hana su shiga ƙasar, ba wanda ya isa shiga. Da haka da sun kama hanya sai su ɓace, suna tafa gamniya sai da suke shekara 40. Wannan at-tahrim ne alkauni, haramtawa ce ta kaddarawa, ba haramta ba ce ta shari'a. Amma misali haramtawa ta shari'a, wa alal ladzina hadu harramna alaihim harramna kulli dhi zufur. Allah ya ce mun haramtawa Yahudawa cin duk wata dabba mai farci. Kun ga wannan tahrim ne shar'i, wani zai je ya aikata duk da an hana. To amma tahrimul kauni ba yadda za a yi mutum yayi. Idan Allah ya ce kaza haramun ne ga wane ko ga suwa ne, in tahrim ne kauni ba yadda za abin ya faru. To nan ma tun farkon lamari, tun farkon halitta, tun fil azal, Allah ya haramta wa Annabi Musa ba zai sha maman kowa ba sai ta mahaifiyarsa. Shine wa harramna alaihi almaradi'a min qablu, mun haramta masa ma'ana masu shayarwa, min qablu, tun ma gabanin wannan lokaci. Wasu malamai suka ce tun gabanin ma a tsince shi, kai tun gabanin ma a yadda shi, tun farkon lamari ma Allah ya riga ya hana masa ba zai sha ba. Don haka lokacin da aka yi ta neman masu shayarwa, wannan ta zo sai a bata jariri sai a ga ya ƙi sha, wannan ta zo a bata ya ƙi kamawa, saboda Allah ya riga ya hane shi, ba yadda za abin ya faru. Faqalat, sai ta ce, a nan faqalat fa'un ɗin nan fa'un ce fasiha, tana nuna cewa akwai abin da aka cire. Ma'ana lokacin da ake ta wannan ƙoƙarin a bashi mama a samo mai shayarwa yana kiyawa, ‘yar uwarsa sai ta zo ta bayyana, amma ba ta nuna cewa tana da alaka da shi ba. Tunda labari ya yaɗu a cikin gari, an samu jariri, ana neman masu shayarwa, in wannan ta zo bai yi ba, wannan ta zo, kuma kasancewa Fir'auna shugaba ne, da haka cikin lokaci kankane aka tara masu shayarwa da yawa. To faqalat, ana irin wannan yanayi yar uwarsa ta bayyana, amma bata nuna cewa dan uwanta ba ne. Faqalat, sai ta ce, hal adullukum, Shin yanzu bana nuna muku ba ala ahli baitin, mutanen wani gida? Kun ga bata ce ala ahli baitihi, bata ce mutanen gidansu ba, tunda ba ta so a gane cewa tana da alaka da shi. Zan nuna muku wani gida, yakfulunahu lakum, za su yi muku renan shi, ma'ana za su kula da shi. Alkafala shine kula da mutum da renan shi da shayar da shi, kuma wannan ya nuna al'adar su ce kai yara gurin shayarwa. Kuma yadda al'adar ta gudana, duk wanda aka kai gurin shayarwa ana kai shi can gidan ne, ba ita mai shayarwa ba ce za ta zo ta zauna a gidan, a'a, su masu jariri ne za su ba da yaron a tafi da shi can gidan. Mun karanta asira Annabi sallallahu alaihi wasallama da Halimatu Sa'diya ta shayar da shi, ta tafi da shi ne can cikin jama'ar ta Bani Sa'ad bin Bakrin, a can ta je ta zauna da shi har lokacin da aka yi tsaga ƙirjin shi na farko, ta ji tsoro ta dawo da shi. To haka al'adar ma su ma ta gudana, su ma mai shayarwa shi zai tafi da yaro, ba zai ya zauna da yaron ba. Wasu malaman tafsiri suna ambata cewa lokacin da mahaifiyar Annabi Musa ta zo ta karɓe shi, ta ba shi mama ya kama, sai suka ce ta zauna a nan. Sai ta ce to ai ta tana da miji kuma tana da 'ya'ya, to ya za a yi ta ba su ta zauna? Suka ce to ba komai, ki je da shi. To amma a nan ta'abiri na Alƙur'anin ma yana nuna al'aslan ita yarinya da tashi cewa zan nuna muku wani gida yakfulunahu, da za su ɗauki renan shi su kula da shi, lakum gare ku, ko za su yi wa renan. Sannan wahum lahu nasihun, kuma suna masu tausaya masa, suna mai su masa nasiha. A nan ma'anar nasiha shine za su kula da shi, za su tausaya masa, za su yi masa duk wani abin da ya dace. Sai ta ce a nan ba ta ce wahum yansahunahu ba, kamar da ce yakfulunahu lakum, sai ta ce a nan sai ta ce wahum lahu nasihuna, sai ta kawo ismu fa'il, suna masu yi mai nasiha. Dan me? Dan ta nuna cewa wannan lallabashin da za su yi da kula da shi da za su yi ɗabi'ar su ce, halin su ne, da haka mutane ne masu hankali, masu kula, da haka za su kula da shi wannan yaro da za ku bayar. Wasu malaman tafsiri a nan sun ce an tambaye ta cewa to ke me ya haɗa ki da shi da har zaki wannan kina cewa wahum lahu nasihuna, ko kuma suna da alaka da shi ne? Sai ta ce a'a, ai tana nufin wahum lahu nasihun, su suna masu nasiha ga yaron saboda ku, saboda ku za su kula da yaron, ba wai dan suna da alaka da yaron ba. Dan haka dai duk wani abin da zai nuna tana da alaka da shi bata gwada ba. To Allah ya ce faradadnahu ila ummihi, sai muka mayar da shi zuwa ga mahaifiyarsa. Ma'ana kamar a nan ana so a nuna mana an yadda da wannan shawara ta nuna gidan, kuma an kirawo wannan mahaifiya ta Annabi Musa, kuma ta zo ta karɓa, ta shayar da shi kuma ya karɓa. Har aka yi ta mamaki ya haka ya faru, ta ce to ai ita mace ce mai tsafta, mai farin jini, mai kaza. Dan haka Allah ce sai muka mayar da shi ila ummihi, zuwa ga mahaifiyarsa, kai taqarra ainuha, dan idan ta yi sanyi, ma'ana ta ji daɗi, ta farin ciki, wala tahzana, kuma kada ta yi baƙin ciki. Mun mayar mata da ɗanta dan ta samu nutsuwa kamar yadda a baya muka yi mata alƙawari. Shi yasa Allah ce wali ta'alama, dan kuma ta ƙara gane cewa anna wa'dallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya mata alƙawari lokacin da za ta sanya shi cikin akwatu ta jefa shi a cikin ruwa. Allah ya mata alƙawarin cewa kada ta yi baƙin ciki, kada ta ji tsoro, inna radduhu ilaiki, za mu dawo da shi. To wannan alƙawarin da Allah ya yi gaskiya ne, da haka za ta daɗa samun yaƙini cewa gaskiya ne, Allah ya dawo mata da shi. Sai Allah ya ce walakin na aksarahum, sai dai mafi yawancin mutane la ya'lamuna, busan haka ba, ma'ana ba su san cewa alƙawarin Allah gaskiya ba ne. Da yawa mutane ba sa riƙon abin da Allah ya faɗa a matsayin gaskiya saboda kafircin su, saboda abin da suke kai, saboda su mushrikai ne. Amma mumini wanda ya imani da Allah to ya san alƙawarin Allah gaskiya ne. Tun daga farkon kissar har zuwa nan, Alamatu Ibn Ashur ya taƙaice mana abubuwa na ibra, abubuwan da za mu ɗauka na izina tun daga inda Allah ya fara ba mu bayanin farkon kissar inna fir'auna ala fil ardi. Yace za mu samu abubuwa wanda za su zama mana izina ga wa'azi gare mu muminai da kuma wa'azi ga waɗanda ba musulmai ba. Abu na farko shine a cikin kissar za mu ga Akwai bayanin cewa duk abin da Allah ya kaddara shi zai faru ba makawa, kuma shi ne yake faruwa ɗin, dan gashi tun farkon kissa ɗin abin da Allah ya kaddara yake faruwa. Abu na biyu, za mu fahimci cewa ɗaukaka ta gaskiya ita ce ɗaukaka ta Allah, ita ce ɗaukaka da kuma Allah yake baiwa muminai, ita ce ɗaukaka ta gaskiya. Duk wata ɗaukaka koma bayan wannan ba ta gaskiya ba ce. Kun ga Allah ce inna fir'auna ala fil ardi, ya ɗaukaka, to amma ɗaukakan ba ta gaskiya ba ne, don haka ba ta wadata masa komai ba. Bal ma wannan ɗaukakar tashi ƙarshe sai ta zama izina ga masu hankali, domin za mu ga yadda Allah zai kaskanta shi. Sannan kuma wannan shimfiɗa ne kamar yadda muka ambata da Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi, wannan shimfiɗa ne Allah yake gaya mana na irin yadda lamarin fir'auna ya lalace, kuma ya zama shine dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya jarrabe shi, ya kama shi, ya kuma jarrabe shi da abin da baya so, saboda me? Saboda ɗagawa da jeji da kai da yake da shi a bayan ƙasa. Abu na huɗu, akwai tabbatar da abin da Allah ya faɗa, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Za ku iya kin abu kuma alkhairi ne a tare da ku. Gashi ba kwa so, alkhairi ne. Kamar yanzu yadda nan za mu gani, mahaifiyar Annabi Musa ai ba ta so ta jefa shi a cikin ruwa, to amma shine alkhairi. Yanzu gashi ɗanta ya dawo cikin kwanciyar hankali, bal ma wasu malamai na cewa ma biyan ta aka dinga yi, dan da aiki yanzu take yi, so ɗanta take shayarwa kuma ana biyan ta. Sai suka ce kun ga a nan ta jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya. Na ɗaya ta shayar da ɗanta, na biyu kuma ana ba ta ladan wannan aiki da take yi. To kun ga ba ta so amma ta yi ƙarshe ga shi riba da ta samu. Sannan ɓangaren su ma bani Isra'il, wannan raunana su da aka yi a bayan ƙasa, aka mai da su makaskanta, abu ne mara kyau, abu ne mara daɗi, amma ƙarshe ya zama musu alkhairi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Za ku iya son abu kuma ya zama sharri gare ku, musamman ta ɓangaren Fir'auna. Yana ganin yana jin daɗi, yana azabtar da bani Isra'il, yana sanya su aiki sun zama bayi, yana murna, to amma abin sharri ne a gare shi. Ƙarshe suka dawo, wannan yasa Allah ya taimake su, suka yi ƙarfi kuma suka dawo suka magaje mulkin shi gaba ɗaya. Abu na gaba, yana nuna mana cewa abin da ya samu Fir'auna baktatan, abin da ya same shi ba zato ba tsammani, daga kuma ɓangaren da inda baya zato, ko kuma daga ɓangaren wanda yake zaton zai amfane shi. Domin Annabi Musa da ya ɗauka yana reno, shi yana ganin zai amfane shi, haka matar shi ta gaya mai, asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. To sai kuma ta ɓangaren Annabi Musa ɗin, ta nan kuma abin da yake gudu ya same shi. To wannan abin da ya same shi ya nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana yin kamu, yana yin fansa akan wanda suka yi laifi fiye da yadda ma maƙiyi zai yi. Gashi a Fir'auna duk yayi abin da zai, amma yana ganin kamar Annabi Musa zai zama mai amfani gare shi, sai gashi kuma ta hannunsa ne abin da yake gudu ya faru. Sannan kuma abin da za mu fa'idantu da shi a cikin wannan ayoyi da suka gabata, har yau za mu ga bai dace a saboda mutum ɗaya, saboda wani abin da ake zato daga wani mutum ɗaya a halakar da al'umma gaba ɗaya ba. Kamar yadda Fir'auna ya tashi yana yanka ya bani Isra'il ‘ya'yansu maza, saboda wai an gaya mai yaro ɗaya zai zama mai musiba da bala'i, da haka yake so ya halaka al'umma gaba ɗaya. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, saboda mutum ɗaya a halakar da al'umma gaba ɗaya. Wannan idan an duba a hankalce abu ne mara kyau, domin zai zama an samu manya-manyan ɓarna guda biyu. Na farko dai, za a halakar da wanda ba ruwan shi, duk waɗanda Fir'auna ya yanka ba ruwansu. Sannan kuma wanda yake son ya yanka kuma ya kuɓuta. To kun ga bai samu riba ba. Can yayi laifi ya kashe waɗanda ba ruwansu, nan kuma abin da yake tsoro bai hana faruwar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara ba. Sannan kuma abu na bakwai da za mu fa'idantu da shi a cikin wannan kissa, tana gwada mana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kai matuƙa wajen shirya a asbab, lamura, sabubba na kaiwa zuwa ga abin da Allah ya so. Allah yana shirya abubuwa ne su tafi a bisa tsari. Inda Allah ya ga dama da sai ya halakar da Fir'auna da ruwan sama, ko ya halakar da Fir'auna da gobara ko iska ko wata dabba ko wata tsawa. In kuma ya ga dama sai ya tseratar da Annabi Musa Da ga bani Isra'il ba tare da ya tsiratar da Annabi Musa da bani Isra'il ba tare da an bi wannan doguwar hanya ba. To amma lamarin Allah ba haka ba ne. Allah yana tsara abin da ya so bisa hikima, bisa adalci, bisa sani, bisa ilimi. Da haka Allah ya tsara wannan abu. A nan akwai wa'azi ga mushrikai cewa kar ku ga manzon Allah ya fara wa'azi yana da rauni kuma mutanen shi kaɗan ne. Ku sani yadda ya faru ga Annabi Musa da kaɗan kaɗan suka zo suke galaba, shi ma zai iya faruwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abu na gaba yana nuna mana samun mutanen ƙwarai a cikin maɓannata, to babu shakka yana da amfani, zai iya zama amfani ta inda ba a zato. Ganga matar Fir'auna ita ce ta zama sababin hana Fir'auna ya kashe wannan jariri Annabi Musa. Ita kaɗai ce mutum ya kirki a cikin waɗannan mutane, don haka sai ta yi amfani. To wannan yana nuna cewa duk yadda ya zama na al'umma ta lalace, in an samu mutanen ƙwarai suna da amfani, waɗannan mutane samuwarsu a cikin irin waɗannan mutane wanda ba na ƙwarai ba. Sannan abu na gaba akwai wa'azi da tunatarwa cewa ana tunawa muminai cewa duk abin da Allah ya alƙawari na nasara zai same su. Don haka ga mahaifiyar Annabi Musa, Allah ya mata alƙawarin zai da mata da ɗanta, kuma Allah ya dawo da shi. Da haka Allah ya ce wali ta'lama anna wa'dallahi haqq. To wannan kira ne ga mu muminai na alƙawarin da Allah ya zai taimaki duk wanda suka tsaya kan gaskiya. To wannan haka ne, kuma alƙawarin zai faru babu makawa. Sannan sai Allah ya ce walakinna aksarahum la ya'lamun. Wannan yana nuna cewa da yawa mafi yawancin mutane jahilci yana kai su zuwa ga sabawa Allah, zuwa ga abin da yake ba daidai ba. Dan haka kamar kira ne zuwa ga yin ilimi da kuma ma'ana kusantar masu ilimi, domin jahilci yana kai mutum zuwa ga abin da yake ba daidai ba. Wannan tun daga inda muka fara inna fir'auna ala fil ardi zuwa nan. Daga nan yanzu abin da za a shiga kuma wani sabon faifai ne na kissa din. Yanzu an gama abin da ya shafi Annabi Musa, an haife shi, ga yadda lamarin shi ya kaya, ga yadda ya kuɓuta daga yankawa. Yanzu muna kaddara yana gidan Fir'auna, yana tasowa a wannan gidan, haka zai tashi har ya kai shekaru, kuma har Allah ya bashi manzanci. Sai Allah ya ce walamma balaga.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Na'am, walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai ƙarfinsa, wastawa ya daidaita, atainahu hukman, sai muka bashi hukunci ko kuma muka bashi hikima, wa ilman da ilimi, wa kazalika najzil muhsinin, haka muke saka wa masu kyautatawa. Wannan gaba wasu malamai sun fassara da cewa abin da ake nufi da walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai ƙarfinsa. Galibin malaman tafsiri suka ce ya kai shekara 33 ko 34, shine bulugul ashad, ma'ana mutum ya kai ƙarfi kenan. Wastawa ya daidaita, ma'ana ya kai shekara 40, shine alistiwa, ya kai matsayin da ya daidaita. To Allah ya ce atainahu hukman, sai muka bashi hukunci. Wasu sun fassara hukman a nan da annabta, kace Allah ya bashi annabta wa ilman da ilimi. Wasu kuma suka fassara hukman Allah ya bashi sanin a hukunci wa ilman da ilimi na bani Isra'ila. Ma'ana ba magana annabta ana ake ba, domin in za ku iya tunawa a cikin suratul Naml da muka yi, Annabi Musa ya samu annabci da aike bayan ya dawo daga Madiyana, bayan ya bar gari ya gudu, har ya je ya auro matarsa, yana hanya ya hango wuta ya je. To kun ga a nan bai yi tafiyar ba. To dan haka suka ce a nan ba ba shi annabci ba, nan gabanin annabci ne. To wani ilimi ake magana a nan? Ilimin sanin addini na bani Isra'ila da suke kai. Kuma kowane annabi ai yana zuwa bayan wani annabi ne. Da haka akwai bakaya saura na abin da annabawan da suka wuce suka zo da shi. To ya san wannan ilimi, yana da wannan fahimta. Kun ga a gaba za mu karanta lokacin da ya kashe wannan bakifte, lokacin da ya kashe wannan rai, ai ya nemi gafara Allah. Suka ce to wannan duk gini ne akan abin da yake da shi na ilimi na abin da ya gabata, na daga abin da ya gabata na bakaya dini bani Isra'il. To Allah ya ce a nan mun bashi wannan ilimi din, tun a nan Allah ya fahimtar da shi. Amma shi Ibn Ashur yana ganin wannan An shigo da wannan jimla tsakanin kissan ne dan a gwada maka Allah ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa alkawari ne guda biyu. Inna radduhu ilayki, za mu da miki da shi. To Allah ya da mata da shi, gashi mun karanta. Waja'iluhu minal mursalin, za mu sanya shi cikin manzanni. To dan kada mai karatu ce to yanzu mun ga alƙawari ɗaya cika, ina ɗayan? Sai Allah ce walamma balaga ashuddahu. Ai da tafiya ce tafiya can bayan ya kai girma, ya kai yayi ƙarfi, wastawa ya daidaita, atainahu hukman wa ilma, muka bashi ilimi da annabta. Dan haka nan yake ce an kawo wannan jimla a nan ne ba wai dan a nan abin ya faru ba, a'a, dan shi ma ai magana alƙawarin ɗayan waja'iluhu minal mursalin Allah ya cika mata, sai Allah ya ka jimla a nan. Ina fata an fahimce ni. Shi yana cewa ita wannan aya a nan ba ta zo cikin jerin yadda abin ya faru ba ne. Allah ya yi mata alƙawari zai da mata da shi kuma zai sanya cikin manzanni. So mun karanta ayar da ta gabata wanda muka karanta yanzu, faradadnahu ila ummihi. Kun ga an cika mata alƙawari na ɗaya kenan. To wani zai ce ina alƙawari na biyu? Sai Allah ce walamma balaga ashuddahu. Shi ma na biyan mun cika shi, amma yaushe? Yayin da ya cika ƙarfinsa, wastawa ya daidaita, ya kai shekara 40, a ataina hukuman wa ilma. Dan haka amma ba wai a wannan lokacin ba ne kafin ya bar garin. A abin da ya faru an gaggauto da shi ne, an faɗe shi a nan dan a cika wancan alƙawari. Sai dai mafi yawancin malaman tafsiri suna fassara da cewa an sanar da shi ilimin abin da ya gabata na addinin Bani Isra'il, amma a nan ba annabta ake nufi ba, tunda za mu karanta nan gaba ne za a bashi annabta kuma a ce izhab ila fir'auna innahu tagha, ka tafi zuwa ga fir'auna. Kun ga lokacin da aka aiko shi zan manzo. To amma duk da kafin aiko shi din Allah ya bashi ilimi, yana da fahimta na addinan wanda suka gabata, shi yasa da yi wannan kisa ya nemi gafara. Shi yasa ma kuma tun ma gabanin ya zama annabi suka fara takun saka da fir'auna, dan ya ga abubuwa da yawa ana yi ba daidai ba kuma bai yarda da su ba. Har fir'auna dai ya fara tunanin ko wannan ne ma wanda ake cewa zai tafiyar da mulki na. Da haka sun fara takun saka. Shi yasa da zai shiga gari ya shiga ala hina ghaflatin min ahliha, ya shiga lokacin da mutane suka gafala. Saboda me? Saboda wannan takun saka da ake, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ambata. Allah ya ce wa kazalika, haka nan najzil muhsinin. Wa kazalika, ai yadda muka yi wa Annabi Musa wannan sakamako, haka muke sakawa al muhsinina, masu kyautatawa. Duk wanda za su kyautata ayyuka, su yi abin da Allah yake so, to haka muke musu sakayya, sakayya mai kyau, sai mu ba su irin ma'ana abin da zai zama na alkhairi. Daga nan yanzu a shiga wani faifai, Annabi Musa ya girma har ma ya fara zagayawa cikin gari. Allah ya ce wa dakhala al-madinata.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين.
Na'am, Allah ya ce wa dakhala al-madinata, kuma ya shiga cikin birnin, ala hini ghaflatin min ahliha, a yayin da mutanen alƙaryar suka gafala suke hutawa. Fa wajada fiha rajulaini, sai ya samu wasu mutane guda biyu a cikin garin, yaqtatilani, suna faɗa da juna. Hadha min shi'atihi, wannan yana daga cikin jama'arsa, wa hadha min aduwihi, wannan kuma yana cikin maƙiyansa. Fastaghasahu allazi min shi'atihi, sai wanda yake cikin jama'arsa ya nemi taimakon shi, ala allazi min aduwihi, akan wannan da yake daga cikin maƙiyansa. Fawakazahu Musa, sai Annabi Musa ya naushe shi, faqada alai, sai ya mutu. Qala, ya ce haza min amali shaytan, wannan yana daga aikin shaytan. Innahu, haqiqa shi shaytan, aduwwun, maƙiyi ne, mudillun, mai batarwa, mubin, kuma mabayyani. Anan Allah madaukakin sarki yana ba mu labari bayan Annabi Musa ya girma ya tashi A cikin wannan gari har ma ya zama yana yawo. Wasu ma sun ce ana lissafa shi cikin mutanen gida, cikin mutanen gidan Fir'auna. Don haka har ma ana ce mai Musa bin Fir'aun, kamar yadda malaman tafsiri suke ambatawa. To ya kai wannan matsayi, to sai ya zamana dakhala Madina, sai ya shigo gari, birnin wannan gari, ala hini ghaflatin min ahliha, a yayin da mutanen garin sun gafala, ma'ana lokacin da suke hutawa ba kowa cikin gari. Dakhala Madina, ya shiga gari a ala hini ghaflatin min ahliha, lokacin da mutanen garin suka gafala suke hutawa. Sai malamai suka ce wani lokaci ne wannan? Wasu suka ce ya shiga ne lokacin ƙailula, lokacin da ake yin baccin rana, a duk gari ba kowa, kowa ya tafi yana hutawa. Wa kowa suka ce kuma a'a, ya shiga ne bayan sallar isha, lokacin duk ba kowa gari, kowa ya tafi yana hutawa. Abinda dai shi Alqur'ani ya nuna, lokacin da Annabi Musa ya shiga wannan gari ala hini ghaflatin min ahliha. Wasu suka ce to me ya shiga garin yayi? Wasu suka ce ya shiga ne dan ya bi Fir'auna, saboda Fir'auna yayi hawa, ya zo ya wuce ta garin, ya wuce yayi gaba. Annabi Musa ya ji labari, sai ya biyo shi ma dan ya je ya haɗu da su. Amma dai a nan aya bata bayyana mana me yi dalilin da ya shigar da shi gari ba. Ya dai shiga gari, kuma lokacin da ya shiga garin, garin lokacin ba kowa. Akwai lokutan da zaka ga gari ba mutane. Kusan mu nan ne da tsarin mu yadda muka taso, idan muka fara kasuwanci tun da safe sai magariba, sannan masu sana'ar dare kuma su dora zuwa 11, 12. Amma in ka je kamar ƙasashen Larabawa, in aka yi sallah azhar, galiban kowa zuwa yake kwanta. Sai ka samu garin a lokacin hina ghaflatin min ahliha. In ka je zaka tarar cewa da an yi sallah azhar, kowa ƙoƙari ke tafi gida kuma ya nemi guri ya ci abinci ya kwanta. Ana kwanciya ba a tashi sai la'asar. Wanda duk zaka gani a gari a lokacin sai wanda wata larura ko kuma yanayin aikinsa dole ya haƙura ya tsaya, kamar jami'an tsaro. Amma har a ta masu shaguna rufewa suke yi. A lokacin za ga garin wala-wala, mutanen da za ga suna yawo ba su da yawa. Duk inda yake da cinkoso babu. Ko dai mutane wasu suna harami in Makka ne, in Madina ne, suna harami suna bacci, ko kuma kowa ya shiga gida kuɗin dine. Har mu ɗalibai da muke jami'a a lokacin, in ka fito jami'a ba kowa, da an yi azahar duka minti 20, 30 kowa ya watsi. Sai ka tara hatta dabbobi, maguna da suke yawo a garin duk sun nemi guri sun kwanta, sai dai kai ta jin karan isi, gari ba kowa. To haka wasu garuruwan suke, suna yin baccin rana har ya zama al'ada. Da wuya ga mutum da baya wannan baccin. In dai aka yi azahar mutum zai wannan baccin zuwa la'asar, sai la'asar ta yi sannan ka ga gari ya ɗauki harama kuma ana ta kai komo. Kamar yanzu ma da azumi, irin wannan lokacin da azumi, a ba sa yin abubuwa da rana, komai dare yake komawa. To za ga tun daga bayan asuba mutane suke zuwa su kwanta, mai addini zai tashi a zahar ya koma. Sai daga bayan la'asar sannan mutane za su fara furfutowa. Wani ba zai fito kasuwa ba sai an gama tarawihi ƙarfe 10, 11, ƙarfe 1, sannan mutum zai buɗe shagon shi kuma ya ta kasuwanci duk gari, inda can akwai zaman lafiya, amno, ga kuma haske ko ina. To za a yi ta al'amura, kasuwa za ta ci, duk abin da yake so ka siya za ka samu shago a buɗe har zuwa sallar asuba. Ana kiran sallar asuba kowa kuma zai rufe shi kenan, kuma sai da la'asar ko kuma sai gobe da daddare. To ana samun hina ghaflatin min ahliha. Amma mu nan wallahu musta'an, babu hina ghaflatin min ahliha. Duk da cewa mu ma na in rana ce rana za ga abubuwa na raguwa. Yanzu da ake wannan azumin, idan rana ce rana kamar ƙarfe 2:30, 3, in ka to titi za ga akwai ɗan sauƙin cunkoso, ba kamar bayan la'asar ba. To irin wannan lokaci ya shiga garin. Fa wajada fiha rajulaini, da ya shiga ya samu wasu mutane biyu ya qatatilani, suna ta faɗa. Mutane biyu ne suna faɗa. Haza min shi'atihi, wannan daga cikin jama'a sa, ma'ana yana cikin Bani Isra'il, yana cikin jama'a na kabila ta Annabi Musa, waɗanda su ne ake azabtarwa a garin, su ake wahalarwa. Wa haza min aduwihi, wannan kuma daga makiyansa ne. Aduwihi, adu a nan kalma ce ana amfani da ita kan jam'i ko kan mufradi. Aduwihi ana nufin makiyan shi. Da haka wannan kuma bakibɗe ne, ɓangaren Fir'auna ne.
Su ne manya a gari, su ne masu yin abin da suka ga dama. Wasu malaman tafsiri suna cewa abin da ya haɗa faɗan shi wannan Baƙibɗe yana cikin masu yi wa Fir'auna gurasa. Da haka yi tarin itace ce wannan bani Isra'ila ya zo ya ɗauka, shi kuma ya ce ba zai ɗauka ba. Wasu malaman tafsiri suka ce shi ya haɗa faɗa. Haka dai suke ambato, amma dai a nan abin da Allah ya gaya mana suna faɗa, wannan yana cikin jama'ar Annabi Musa kuma wannan yana cikin maƙiyan shi. Fastaghasahu allazi min shi'atihi, wanda yake cikin jama'ar Annabi Musa. Labazin shi'a a nan yana nufin magoya baya, yana nufin jama'a. Shi yasa jahilci ne dan shi'a ya ce ai an ɓaci shi'a cikin Alqur'ani. Yana ina ya ce Allah ya ce haza min shi'atihi wa haza min aduwihi, ko wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Wannan jahilci ne. Labazin shi'a din labazi ne da yake da ma'anar jama'a magoya baya, ba labazi ba ne da ya zo shi'a da ma'anar wasu jama'a masu wata aƙida zaunanniya sananniya, ba da wannan ma'anar ya zo ba. To dan haka sai wanda yake cikin jama'ar Annabi Musa ya nemi taimakon shi. Istighasa shine neman taimako tare da ɗaga murya, ma'ana ya ɗaga muryarsa yana neman a taimaka masa, wannan ba zai cutar da shi, a kawan masa da wannan. Don haka yana nuna cewa an fi ƙarfinsa, da haka aka mai agaji. Kuma ya nema daga gurin Annabi Musa alallazi min aduwi, daga wannan makiyin shi din wanda yake cikin makiyin shi. Malamai suka ce neman taimakon da yayi da kuma ɗaukin da Annabi Musa ya kai ya gwada cewa shi yake kan gaskiya. Dan da baya kan gaskiya Annabi Musa ba zai taimake shi ba. To sai aka yi dace ɗan ƙabilar sa ne kuma yana kan gaskiya, kuma ya nemi taimako. Fa wakazahu Musa, sai Annabi Musa ya naushe shi. Alwaqzu shine a haɗe ma'ana tafuka addaki mutum, suna cewa naushi ko a dunƙula hannu a daki mutum. To Annabi Musa ya masa wannan. Shi kuma Annabi Musa a halitta shi kamar yadda hadisi ya nuna mutum ne kakkarfa ko mutum ne dogo, yana da tsayi kuma yana da ƙarfi. Don haka wannan dukan da ya mai faqada alaihi, sai ya gama da shi, ma'ana ya kashe shi. Ana aka ce qada alaihi, ma'ana qada alaihi qadir, mai hukuntawa mai gamawa ta gama da wannan mutum, ma'ana mutuwa kenan ta ɗauke wannan mutumi nan take. Annabi Musa yana naushin shi sai ya faɗi ya mutu. To Annabi Musa bai naushe shi dan ya mutu ba, yayi ne dan ya ka agaji ga wannan dan uwan nashi wanda aka zalunta. So wani abu ya faru wanda bai yi nufi ba. Qala sai ce haza min amali shaytan, wannan yana cikin aikin shaytan. Me yake nufi da haza min amali shaytan? Yana nufin wannan dukan da na yi cikin wannan fushi aiki ne na shaytan, domin shaytan ne ya iza ni har na kai ga yin wannan duka da ƙarfi. Shi kuma fushi dama yin tsananin fushi aiki ne shaytan ne yake kawo shi. Shi yasa da wani mutum ya ce manzon Allah yi min wasiya, sai manzon Allah ce la taghdab, kada kai fushi. Ba ana nufin kwata kwata kada kai fushi ba, dan fushi halitta ce. Kamar ka ce mutum kada yi dariya ko kada yi magana ko kada yi kallo, wannan ba da za ka hana mutum tunda halitta ce, Allah ya halicce shi da wannan. To me manzo Allah ke nufi da la taghdab, kada kai fushi? Ma'ana suka ce kada ka yi amfani da abin da fushi yake iza ka kai. In ka yi fushi to fushin zai iya ce maka buge shi ko kashe shi ko yi masa kaza ko caka masa. Manzo Allah ce kada ka yi amfani da wannan, shine ma'ana la taghdab. Wasu suka ce la taghdab, kada ka yi abin da zai jawo maka fushi, duk abin da zai ja fushi ka nisance shi. To wannan Annabi Musa ne yana cewa innahu min amal, qala hadha min amali shaytan, ma'ana yana nufin wannan tsananin fushin aiki ne na shaytan, shi ya iza ni har na je na yi, ma'ana na kai wannan duka wanda da akwai kamata in bi wata hanya ba wannan ba dan in kawar da wannan zaluncin da zai. To amma shaytan ya iza wannan, da haka haza min amali shaytan. Sai ce innahu haqiqa shi shaytan aduwwun, maƙiyi ne, mudillun mai batarwa ne, mubin kuma mabayyani, ma'ana mai bayyana batarwar shi. Wannan yake gwada abin da Allah ya faɗa na ya bashi ilimi, dan da wannan ilimi ya gane cewa wannan abin daga shaytan ne, shaytan ne ya ingiza shi wannan aiki. To ganewa kuma aikin shaytan ne shi zai bashi damar ya nemi gafara. Dan mutum yayi zunubi ya kuma gane zunubi yayi, to taimako ne daga Allah. Dan Allah bai taimake shi ba sai yayi zunubin kuma baya ganin zunubin ne sai ya dore akai. Amma in yayi zunubi ya kana zunubi ne to alamu ne na tuba. Dan haka yana yi sai Allah ya kimsa masa sai ya gane cewa lalle wannan aikin shedan ne.
Shedan ne ya ka irin wannan, gashi har yanzu an kai ga kisa. Don haka abin da ya kamata kuma shedan makiyi ne, saboda yana da ilimi, ya san shedan makiyi ne na ɗan adam. Tunda aka halicci ɗan adam, abin da ya faru ya faru, shedan ya alkawari sai ya batar da ɗan adam. To wannan alkawarin ne yanzu yake ƙoƙarin cikawa. Don haka wannan yake nuna mana cewa kashe rai abu ne da aka hana har a cikin addinan da suka gabata. Kun ga Annabi Musa yana yin wannan ya ce haza innahu min amali shaytan, yana yi ya ce haza min amali shaytan. To wannan yake gwada maka ashe kisan rai ba a cikin wannan al'umma kaɗai aka hana ba, hal al'umman da suka gabata, shari'a Annabi Musa, shari'a Annabi Ibrahim, shari'ar manzon Allah, shari'a annabi wani, duka Allah ya hana kashe rai, domin abu ne mummuna. Shi yasa wanda suke kashe rai su sani babban laifi suke yi, laifi ne ba ƙarami ba a gurin Allah. Idan ka duba Alkur'ani za ga da zina da kashe rai su ake haɗawa da shirka. Saboda me? Saboda girman su. Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, sai Allah ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, sai Allah ce wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yuda'ab lahu al'azabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Allah ya jero su ya hada su a hadisi ma manzon Allah ya hada su. Aka ce ya Rasulullah, wani laifi wani zunubi ya fi girma? Manzon Allah ce ka hada Allah da wani. Sai aka ce sannan me ya ce? An taqtula waladak khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka dan kada ya ci abinci tare da kai, ma'ana kai kisan rai. Dan haka zunubi ne mai girma hatta a cikin shari'un da suka gabata. Da haka Annabi Musa yana ganin wannan ya ce haza min amali shaitan, wannan aikin shaitan ne, innahu aduwwun, maƙiyi ne, mudillun, mai batarwa, mubin, ko batarwarsa a fili take, haka nan gaban shi a fili take. Dan haka sai Annabi Musa ya ce mai qala rabbi.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Qala sai ce rabbi, ya Ubangiji na, inni zalamtu nafsi, haƙiƙa ni na zalunci kaina, faghfir li, ka gafarta min. Faghfara lahu, sai Allah ya gafarta mai. Innahu huwal ghafur, haƙiƙa shi Allah shine mai yawan gafara, arrahim, mai yawan jin kai. Qala ya ce rabbi bima an'amta alayya, ya Ubangiji, saboda wannan ni'imar da kai mun, falan akuna zahiran lil mujrimin, ba zan zama mataimaki ba ga masu laifi, ga masu bauta wani Allah. Ma'ana bayan Annabi Musa wannan abu ya faru, wasu suna cewa an binne shi a cikin lailai, wasu kuma nan Alkur'ani bai gaya mana me ya biyo bayan kashe shi ba, tafiya akai aka bar shi akai, wallahu alam. Shi dai Annabi Musa qala ya ce, wannan qala din ana kamar yadda Ibn Ashur yake bayani, kamar ya faɗa ne a cikin ran shi. Qala ma'ana ya faɗa a cikin ran shi ce rabbi, ya Ubangiji na, inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Me yasa ya ce ya zalunci kanshi? Ma'ana ya zalunci kanshi da wannan zunubi da yayi. Sai wanda yake gwada mana duk wanda yayi zunubi kanshi ya zalunta, domin laifin zunubin yana kanshi. Kuma a nan za mu ga hanya ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin tuba shine mutum ya yi itirafi da laifin da ya yi. Yana itirafi, yana tabbatarwa, yana komawa zuwa ga Allah, yana mai tabbatarwa shi mai laifi ne. Rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji na zalunci kaina, wannan abin da na yi kaina na zalunta, domin mai abin da na yi abin zai dawo ne zuwa gare ni, da haka kaina na zalunta. Faghfir li, ya Allah kai min gafara, ma'ana Allah ka suturta ni, Allah ka yafe min, Allah ka yi min afuwa. Sai Allah ya ce fa ghafara lahu, sai Allah ya gafarta mai. Ya nemi gafara amma Allah ya gafarta masa. Sai dai shi a nan ba shi ne ya ce fa ghafara lahu ba, shi iya addu'ar yayi, Allah ya gafarta masa. Sai aka faɗi dalili, innahu, haƙiƙa da lamarin yake, huwal ghafur, haƙiƙa shi Allah shine mai yawan gafara. Da haka duk zunubin da zaka yi ka nemi gafara, Allah zai gafarta ma, saboda Allah sunan cikin sunayen Allah akwai al-ghafur, mai yawan gafara, ar-rahim, mai yawan jin kai. Wannan suna na Allah al-ghafur ya ƙunshi sifa ta gafara, wanda ita ce Annabi Musa ya nema, sai haka Allah ya masa ita. Sannan ar-rahim ya ƙunshi sunan Allah na rahma. Ku gane sunayen Allah, kowane suna suna ne kuma sifa ce.
Duk sunan Allah alam ne kuma sifa ce. Naji wani yana cewa wai sunayen Allah daban, sifofin Allah daban. Wannan kuskure ne. Duk wani suna na Allah to yana kunshe da sifa. Don haka a alamun ne wa ausaf, shi yasa suka zama alhusna, mafiya kyau. Sabanin mu sunayenmu, kamar yadda muka yi bayani, mu sunayenmu zunzurutun suna ne, baya ɗauke da sifa. Idan an ɗauki sunan da yake ɗauke da sifa aka lankaya wa mutum, sai sifar ta fita, sai ya zama ya koma sunan kaɗai. Da haka in za ka ɗauki Alhassan mai kyau ka ce sunan wani ne, to zai zama Alhassan ɗin mujarradin suna ne, kurin suna ne, baya ɗaukar sifa. Amma na Allah a alamun ne wa ausa. Shi yasa duk lokacin da Allah ya ce Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Ghafur ko Al-Alim ko As-Sami'u, duk wani suna na Allah zaka tara yana kunshe da wata sifa, kuma ita wannan sifa din zaka tara sifa ce ta kamala, sifa ce ta cika, sifa ce da ke nuna cikar Allah da kamala Ubangiji Allah madaukakin sarki. Da haka Al-Ghafur a nan an gawo dan a nuna maka gafarar da Annabi Musa ya nema, ya neme ta gurin Allah wanda shine mai yawan yin gafara, kuma Allah ya mai gafara din. Ar-Rahim kuma Ubangiji mai jin kai ne, saboda jin kan shi ya gafarta masa, ya bai masa wannan abin da ya aikata. Qala ya ce rabbi bima an'amta alayya, ya Ubangiji saboda wannan ni'ima da kai mun, ma'ana ya Ubangiji bi sababi hadhihi ni'ima allati an'amta alayya, saboda wannan ni'imar da kai mun. Anan ni'imomin suna da yawa. Ni'imar tseratar da shi tun wajen haihuwar shi, aka haife shi, Allah ya tseratar da shi daga kisa. Daga nan kuma bayan wannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ilimi, shi ma wani ma'ana ni'ima ce Allah ya yi masa. Sannan da kuma irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara wannan abin ya faru, gashi ya faru kuma ala hini ghaflatin min ahliha, gari ba kowa, ba wanda ya san me ya faru, ita ma wata ni'ima ce. To Allah, wannan ni'imar da kai mun, falan akuna zahiran, bazan taba zama ba, bazan kasance ba mai ba da taimako lil mujrimina, ga masu laifi, ga masu ma'ana zunubi, ga waɗanda suka saba wa Allah. Anan al mujrimin yana ɗaukar mushrikai, waɗanda suka saba wa Allah, to bazan zama mai taimaka musu ba. Ma'ana a nan yana nuna cewa zai kiyaye wannan ni'imar da Allah ya masa. Wanda yake gwada idan Allah ya maka ni'ima, to kai amfani da ni'imar wajen bin Allah, wajen kiyaye dokokin Allah. Kada Allah ya ma ni'ima kuma ka zama mai taimakon masu laifi da wannan ni'ima din. Mutum Allah ya bashi dukiya, a waye gari kuma dukiyar yana taimakawa masu laifi, mujrimai ko barayi, ko ma'ana waɗanda suke masu yin ta'addanci, masu kisa ko masu kaza, ya sai musu makamai ko ya sai musu ababen hawa. In yi wannan, bai gode wa ni'imar da Allah ya masa ba. Ko Allah ya bai mutum ilimi, mai mai amfani da ilimin wajen fahimtar da al'umma da kiran al'umma da gyara al'umma, sai ya amfani da ilimin wajen cutar da al'umma, wannan ma bai gode ni'imar da Allah ya mai ba. Ko Allah ya mutum ƙarfi, a waye gari ya zama kakkarfa, mai kun yi amfani da ni'imar wajen taimakawa bayan Allah da abin da Allah yake so, sai ya sarrafa ni'imar wajen yin abin da Allah ya hana, wannan ma bai gode wa ni'imar Allah ba. Da haka gode wa ni'imar Allah shine kai amfani da ita cikin abin da Allah yake so. Ga Annabi Musa yana cewa Allah, saboda wannan ni'imar da kai mun, ba zan taba zama mai taimako ga mujrimai ba. A nan suka ce akwai ishara, akwai nuna cewa wancan abin da ya faru ma na kisa, Annabi Musa bai kashe wannan mutumi da niyya ya kashe shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wannan mutumin da ya taimaka ɗin ya cancanta ya taimaka mai. Eh, shi aka zalunta, don haka ya kawo wannan taimako ɗin, ba wai yayi ba ne don ya taimaki masu laifi. Don haka wannan abu ya faru, ba wanda ya ji labari sai dai shi wanda abin ya faru a gaban shi. To don haka sai Allah yake cewa fa asbaha fil Madinati khaifan.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه، قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد
Na'am, bayan wannan ya faru, fa asbaha fil Madinati khaifan, sai waye gari a cikin garin yana mai tsoro. Annabi Musa kenan, ya taraqqab, yana dako, yana ɗarɗar, yana jira ya ji me zai biyo baya. Fa idan ladhi istansarahu bil ams, ana wannan kwatsam sai ga wanda ya nemi taimakon sa jiya, allazi istansarahu, wanda ya nemi taimakon sa bil amsi jiya, yastasriqu, yana neman taimakon shi, yana ƙara yana cewa zo ka taimaka min. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce masa innaka, haƙiƙa kai lagawiyun, batacce ne, mubin, mabayyani, kai mutum ne da baya kan daidai. Falamma an arada an yabtisha billazi huwa aduwwun lahuma, yayin da Annabi Musa ya nufin ya dora hannunsa ya damƙa ga wanda yake maƙiyin su su biyun, qala, sai ya ce ya Musa, ya kai Musa, aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil am, kana so ka kashe ni ne kamar yadda kashe rai jiya? In turidu illa an takuna jabbaran fil ard, ba komai kake so ka zama face mabannaci a bayan ƙasa. Wa ma turidu an takuna min al muslihin, ba ka so ka zama cikin masu kawo gyara. Ma'ana Allah yana babu labari bayan wannan abin ya faru, Annabi Musa ya waye gari fil Madina, a cikin wannan gari, khaifan, yana mai tsoro. Shi sa muka ce tsoro na ɗabi'a da Allah ya halicci ɗan adam da shi babu laifi. Tsoro na ɗabi'a, Allah ya halicci ɗan adam da tsoron mutuwa, Allah ya halicci ɗan adam da tsoron dabba wadda take kisa, wadda take cizo, Allah ya halicci ɗan adam da tsoron rashin lafiya da kaza, duk wannan babu laifi. Ba shi ne tsoron da Allah ya ce kada a ji tsoron wani ba, a ji tsoron shi. Wancan tsoro na Allah tsoro ne da ke haɗe da girmamawa da so da ƙauna, kuma ana yin shi sawa'un mutum yana fili ko yana ɓoye. Shi ko tsoron waɗancan abubuwa tsoro ne da babu girmama a ciki, babu ƙauna a ciki. Kana tsoron zaki ba dan kana ƙaunar shi ba, in ka gan shi ma ƙoƙarin kuɓuta za ka yi, in ta kama ma za ka iya kashe shi, amma kana tsoron shi. To irin wannan tsoro babu laifi. Da haka Annabi Musa ya waye gari khaifan, yana mai tsoro. Domin me? Saboda wancan abin da ya faru. Ya taraqqabu, yana dako, yana ɗarɗar, yana kuma saurare, shine taraqqub. At-taraqqub ya zama yana kasa kunne ya ji me zai biyo baya, me zai faru tun daga yadda lamari ya faru. Gashi dai wannan yana nuna kenan wannan bawan Allah da aka kashe, labari ya yaɗu a gari an kashe shi, sai dai ba a san waye kisan ba. Dan wannan ya haifar da yasa Annabi Musa yake ɗarɗar, saboda labari ya shiga gari lalle an ga gawar wani mutum a guri kaza ko an kashe wani, amma ba a san waye kisan ba tun da lokacin da aka yi ba mutane. To ana cikin wannan hali, fa idhal ladhi istansarahu, idza nan fujaiya ce, kwatsahan baktatan, sai ga wannan da ya nemi taimakon Annabi Musa bil amsi ajiya, yastasriquhu, yana ihu, yana ƙara, yana cewa zo ka bani agaji. Ma'ana faɗa ya ƙara haɗa su da wani, yana neman taimakon Annabi Musa. Qala lahu Musa, Annabi Musa yana gani sai ce innaka laghawiyyun amin, innaka laghawiyyun mubin, haƙiƙa kai gawi ne. Alghawi shine wanda yake da a cikin bata kuma yake da ayyuka munana. Ma'ana kai mutum ne mai rigima, mai ɗauko rigimar da tafi ƙarfinsa. Kai mutum ne da yake ɓatacce, bai san me ya kamata yi ba. Mubin kuma bayyane a fili yake. Gashi jiya na tare da kai kana faɗa da wani, yau ma gashi kana yi da wani, lalle kana da faɗace faɗace. To amma duk da haka malamai suka ce shi yake da gaskiya a nan ma. Dan haka balamma an arada an yabtisha billazi huwa aduwwun lahuma, shi yayin da Annabi Musa yayi nufi an yabtisha, ya kai danka, billazi huwa aduwwun lahuma, ga wanda makiyin su ne su biyun. Ma'ana wannan abokin faɗan shi ma bakibɗe ne, kuma wannan wanda yanzu ya nemi taimako dai shi yake da gaskiya. To Annabi Musa ya mai faɗa, sai kuma ya yi nufi ya kai agaji dan ya kama wancan da yake maki. To sai shi wannan wanda aka taimaka sai ya zaton shi za a jarawa. Dan me? Saboda ya ji Annabi Musa ya ce masa innaka laghawiyyun mubin. To da ya ji ya ga mai haka, da ya ga Annabi Musa ya yunkura, sai ya zaton shi za a jarawa, sai ya ce a ture qala ya Musa a turidu an taqtulani, kai Musa so kake ka kashe ni, kama qatalta nafsan bil amsi, kamar yadda ka kashe rai jiya, kamar yadda kai jiya. Anan amsi za ta iya ɗaukan jiya ta bayan yau, za ta iya ɗaukan jiya ma'ana abin da aka yi wuce. Da haka shi da ya ga an yunkura sai ya zaton shi za a taɓa, to sai wannan magana, shi ma abokin faɗan sai ya ji.
Da haka da ya ji labari zai shiga gari kenan. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, ba shi ya wannan maganar ba. Lokacin da Annabi Musa arada an yabtisha billazi huwa aduwwun lahuma, yayin da ya yunkura zai kama, zai damƙi wanda makiyinsu ne, qala, sai shi wannan wanda za a damƙa sai ya ce, ya Musa, ya kai Musa, a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, kana so ka kashe ni kamar yadda kashe rai jiya? Sai dai fassara farko ta fi fitowa fili, dan shi wannan ai bai san an yi kisa ba, wancan ne ya sani. Shi kuma dalilin da ya sa magana ba shi aka yi niyya a damƙa ba, amma tsorata yi, tunda ya ga an fara mai kashe ni. Kamar kai ne ka ga mutum ka ce kai dai baka ji, jiya nan aka yi faɗa da kai kaza ya faru, kuma yanzu ka ƙara ta ɗauko wani faɗan, to bari ka gani. Yana motsawa kaga zai ɗauka da shi ake. Da haka sai ya ce a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi, in turidu illa an takuna jabbara. Kai Musa, ba fa komai kake so ba ce ka zama jabberi. In an ce jabbaran, shine mutum mai kama karya, mai yin abin da ba daidai ba, mai fitina, wanda zai fitini kowa. Sunan Allah aljabbar saboda Allah ya fi ƙarfin kowa. Amma ɗan adam jabberanci a tare da ɗan adam ba siba bace ta yabo, amma a cikin sunayen Allah suna ne siba ce ta yabo ga Allah, aljabbar. Wanda zai ce yaya haka ga almutakabbir? Kaga ɗan adam aka ce almutakabbir, aka ce ɗan adam mutakabbir, wannan ba yabo ba ne. Amma sunan Allah almutakabbir, akwai irin wannan abin da ga ɗan adam.